Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da Abba ya raka Munir har sashen 'yan firamare sannan ya shiga motarsa ya fito daga makarantar. Kamar yadda Malam Mustapha ya faɗa, bayan awa ɗaya malamin da zai masu Jidda jarabawa ya shigo, sallama ya yi suka amsa masa tare da gaishe shi. Ajin ya yi shiru, kowa yana kallon Malam Suleiman, ya ɗan tura hularsa baya yana shafa gaban goshinsa da nazarinsa, sai kuma ya murmushi ganin duk sun yi tsuru-tsuru sun zuba masa idanu. Zama ya yi inda aka tanada domin zaman malamai kafin ya kuma maida hankalinsa kansu. Ina ga na ma canza shawara, kawai zan yi jarabawar da baki. Kallon kallo aka koma yi tsakanin su Jidda, kowanne a sanyaye ya amsa da na'am ya mu'allim. Fita Malam Suleiman ya yi, babu jimawa ya dawo shi da Malam Shu'aibu da Malam Mika'il. Nan ma su Jidda gaida su suka yi. Malam Suleiman ya ba su izinin fita waje. Su duka zuwa wajen wata bishiyar da ke gaban aji. A haka za su ringa zuwa ɗaya bayan ɗaya. Da yawansu sun rikice don kowa bai san me za a tambaye sa ba. Ga Malam Suleiman gwani ne wajen iya zaƙulo tambaya. Amirar ajin mai suna Shamsiya Jamilu ya saka ta rubuto sunayen kaf 'yan ajin, ta zo saman baranda tana kiransu ɗaya bayan ɗaya. Hakan kuwa ta faru. Bayan ta gama rubuta sunan kowa aka fara. Gaba ɗayansu dama su 38 ne a ajin, don haka aka fara komai a tsanake. Kowa ya fito sai ka ga yana muzurai. Nan fa cikin Jidda ya kuma ɗurar ruwa, dama ita akwai tsoro, sai ma Madina ce ke ɗan ƙarfafa mata gwiwa. Tunda aka kira Bilkisu Ahmad, Jidda ta kuma tsurewa. Dan daga Bilkisu sai Madina sai ita. Bayan fitowar Bilkisu aka kira Madina, daga nan sai Jidda tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Haka ta shiga ajin inda kowa ke zama idan ya shigo ta zauna ita ma. Malam Suleiman da ke kallon ta ya karanto mata tambaya. Malama Jidda, ko za ki iya faɗa mana kalmar shahada da ma'anarta? Da ƙyar Jidda ta iya haɗiye yawu ƙasan zuciyarta tana addu'ar neman nasarar yin bayani cikin nutsuwa. Zamanta ta ɗan gyara cikin sanyi ta ce, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzon Allah ne. Wannan kalmomin shahada guda biyu su ne ƙofar shiga musulunci, su ne kuma rukuninsa mafi girma, kuma ba a yin hukunci da musuluncin mutum sai da furuci da su da kuma aiki da abin da suka ƙunsa. Da wannan ne kuma kafiri yake zama musulmi. Ma'anar kalmar shahada. Ma'anar shaidawa da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shine yin furuci da ita tare da sanin ma'anarta da kuma yin aiki da abin da ta ƙunsa, zahiri da baɗini. Malamai sun haɗu a kan cewa furuci da kalmar shahada ba tare da sanin ma'anarta ko yin aiki da abin da ta ƙunsa ba, ba shi da amfani. Kai sai dai ma ta zama hujja a kansa. Kuma ma'anar la ilaha illallah shine babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ne mai tsarki kuma maɗaukaki. Rukunan wannan kalma ta shahada su ne korewa da tabbatarwa, wato kore haƙƙin bauta daga wani Allah, kuma tabbatar da shi ga Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Haka kuma wannan kalma ta ƙunshi kafircewa ɗagutu, shine dukkanin abin da ake bauta masa wanda ba Allah Maɗaukaki ba, ko da kuwa ya kasance mutum ne, tare da yardarsa da bautar da ake masa, ko dutse ko bishiya ko son zuciya ko sha'awa, da nuna masa ƙiyayya da yin kuɓuta daga gare shi. Wanda ya faɗi wannan kalmar shahada da bakinsa amma bai kafircewa abubuwan da ake bauta. Masu wani Allah Musu wani Allah Musa wani Allah ba a aikace, to tamkar bai faɗe ta ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kuma abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, mai rahama mai jin ƙai. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce, babu tilastawa game da addini. Musulunci, haƙiƙa shiriya ta bayyana daga ɓata, saboda haka wanda ya kafirce wa ɗagutu kuma ya yi imani da Allah, to haƙiƙa ya riƙi igiya amintacciya wadda ba ta yankewa. Allah kuma mai ji ne masani ne. Kuma kalmar Kuma kalmar ilaha tana nufin abin bautawa da gaskiya. Duk wanda ya ƙudurci cewa abin da ake nufi da kalmar ilaha shine mai halitta, mai azurtawa, ko wanda yake da ikon ƙirƙira, kuma ya ƙudurci cewa yin imani da wannan kawai zai wadatar ba tare da kaɗaita Allah da ibada ba, to haƙiƙa faɗin kalmar la ilaha illallahu ba za ta amfane shi ba a nan duniya wajen shiga musulunci, kuma a lahira ba za ta kuɓutar da shi ba daga azaba madawwamiya. Allah Maɗaukaki ya ce, ka ce da su, wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? Ko kuma wane ne yake mallakar ji da gani? Kuma wane ne yake fitar da mai rai daga matacce? Ya kuma fitar da matacce daga mai rai, ya fitar da matacce kuma daga mai rai, wane ne kuma yake tsara al'amura? To za su ce Allah ne. To ka ce da su, yanzu ba za ku ji tsoronsa ba? Allah Maɗaukaki ya ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ko wane ne ya halicci sammai da ƙasai, kuma ya saukar muku da ruwa daga sama, sannan da wannan ruwan muka tsirar da shukokin gonakin masu ƙayatarwa, ba kuwa za ku iya tsirar da bishiyoyinsu ba? Shin akwai wani abin bautawa tare da Allah? A'a, su dai mutane ne da suke kaucewa gaskiya. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce, kuma lallai idan ka tambaye su wane ne ya halicce su, lallai za su ce Allah ne. To yaya ake juyar da su daga bautawa Allah? Jidda ta ƙare jawabin cikin sauke numfashi da ajiyar zuciya. Allahu Akbar. Malamai uku suka haɗa baki wajen ambata yayin da Jidda ke ta addu'ar dacewa da tsoron yin kuskure. Malam Mika'il ya ce za ki iya tafiya, kamar an bige mata gwiwowi haka ta miƙe ta fito. A bakin barandar ta zauna kamar yadda su Madina suka yi, murya ƙasa-ƙasa Madina ta ce, Ukti, me aka tambaye ki? Jidda ta yi murmushi cikin sanyi da ta ce, ma'anar kalmar shahada. Ke fa? Ni sharuɗɗan kalmar tauhidi guda biyar, amma wallahi duk sai na ruɗe ukti. Ba ke kaɗai ba Allah, har yanzu ni kaina gabana bai bar faɗuwa ba. Cewar Jidda tana kurɓar ruwan da Madina ta miƙa mata. Sosai ta sha ruwan har ta ɗan samu nutsuwa. Suna zaune a wajen suna ɗan taɓa hira har aka gama wa kowa suka koma aji. Bayan fitar malaman kowa ya shiga kuskus da maƙwabcinsa akan tambayar da aka yi masa. Da wannan suka cinye lokacin tashin. Sai kusan ƙarfe 9:30 Malam Aliyu ya samu tashi, kansa ya ɗan rage ciwon, amma yana yi ƙasa-ƙasa har yanzu. Tashi ya bakinsa ɗauke da addu'a, ya yi mamakin barcin da ya yi. A gaggauce ya miƙe ya yi alwala domin gudanar da sallar walha kamar yadda ya saba. Yau barci ya sa shi zai makara. Ko da ya idar ɗakin ya kimtsa ya ɗauki flask ɗinsa na tea ya fita zuwa cikin gida don neman ruwan zafi. Ta ƙofar cikin gidansu ya bi inda kai tsaye za ta kai shi sashin iyalan malam. Shiru gidan babu wata hayaniya. Kai tsaye kicin ya nufa, nan ma babu kowa. Dama bai yi tunanin samun kowan ba. Yana tsaye zuciyarsa na tunani ɗaura ruwan zafi sai ya ji motsi a bayansa. Waigawa ya yi da mamakin wane ne. Maimuna da ke bayansa tsaye ta saki murmushin basarwa tana faɗin, Yaya Aliyu, ina kwana, me kake buƙata ne? Ba tare da ya yi magana ba ya nuna mata flask ɗin da ya ajiye. Ƙarasowa ta yi cikin kicin ɗin. Ka je yaya, bara na dafa maka, a saka kayan ƙamshi? Eh, ki saka, amma me ya hana ki zuwa makaranta? Wallahi yaya ciwon, sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Kaɗan ya kalle ta ya ɗauke kansa can ƙasan maƙoshi ya ce, ba dole ku yi ciwon mara ba kullum kuna cin zaƙi. Ya kamata kafin sati ɗaya da zuwan jini ku ringa ɗaga wani abu mai zaƙi ƙafa. Ku kuma yawaita amfani da ruwan zafi yayin da ya zo. Yana gama faɗa ya wuce abinsa tamkar ba shi ya maganar ba. Ita kanta Maimuna da kallo ta bi shi baki buɗe. Sumsum da shi sai zaro magana, komai girmanta babu ruwansa. To ita yaushe ma ta ce masa ciwon mara take yi? Kai yaya Aliyu nan ni wallahi har ma ya ban kunya. A ina ma ya san mata na ciwon mara dalilin period? Ta ƙare magana da rufe ido, shi ka gogon naku ko a jikinsa. Hankalinsa kwance ya koma ɓangaren su ya shiga wanka. Ko da Maimunatu ta gama dafa ruwan ba ta yi gigin ɗauka ta kai masa ba, a kicin ɗin ta bar sa, don ba sa shiga sashin samarin gidan kwata-kwata. Ko da ya fito sai ya koma cikin gida ya ɗauko flask ɗinsa yana shirin fita Maimuna ta shigo kicin ɗin, hannunta ɗauke da kula madaidaiciya. Kanta a ƙasa ta ce, yaya gashi in ji iya.
Bai ce komai ba, ya dai miƙa hannu ya amsa ya ficewarsa. Sai da ya fita sosai sannan ya ce, ki ce mata na gode. Maimuna ta girgiza kai tana faɗin Allah ya kyauta, shi dai kullum baki ɓam. Idan ka ji yana dogon bayani sai a tafsir ko ƙarin karatu ko kuma shi da malam. Ba kuma don baya maganar ba, don shi ba miskili ba ne ba, kawai dai fahimta ce ba ta yi ba. Don ita ɗin ce baya sakewa da ita. Duk ma macen da ba muharramarsa ba, muharraman nasa ma taka tsantsan yake da su. Sannan shi ba a surutun banza da shi mara ma'ana. Bai ma san ta ne ba don shi tuni ya je ɗakinsa, tea ya haɗa babu madara. Sai wasu abubuwa da ya zuba waɗanda suka saka tururin shayin fita da wani ƙamshi mai daɗi da saka kwaɗayin shan shayin. Sai da ya buɗe kular da Maimunatu ta bashi ya ga fankaso ne sai miya a robar kular tana ta tashin ƙamshi. Maidawa ya rufe sai da ya shanye shayinsa da ya haɗa sannan ya fara cin fankason a tsanake. Bayan kammala cin abincinsa da duk wani uzurinsa ya shirya cikin shaddar ruwan makuba mai duhu. Ɗas ta masa kyau da ka gansa ka ga cikakken ɗan arewa. Ya ɗau hularsa zanna bukar kalar shaddar ya saka kafin ka ce mai ɗakin ya gauraye da wani mayataccen ƙamshi mai sanyaya zuciya da saka ka nishaɗi. Tun da ya fito ake ta gaishe sa a ƙofar gidan yayin da shi kuma yake gaida dattijan da suka girme sa. Tuni wani saurayi ya zo ya karɓi littattafan hannunsa, agogonsa ya kalla don yana son shiga wajen malam kafin ya wuce inda zai je. Ganin 11 saura sai ya nufi cikin sauran don ya san malam ya fito yanzu. A zauren farko ya iske shi da wasu mutane guda biyu a rukunin kujerun da aka shirya tamkar falo a can gefen sauran, kasancewarsa babba. A nan malam ke karatu da ɗalibansa da kuma ganawa da baƙi. Salamar Aliyu ya saka su amsawa a tare, suka jiyo suna kallon sa. Ya cire takalminsa a gefen kafet ɗin kafin ya ƙarasa shiga rukunin kujerun. Hannu ya miƙa ma baƙin malam suka yi musabaha sannan ya je gaban malam ya risina. Yana gaishe shi cikin miƙa masa hannu suka yi musabaha. Malam bai amince ɗansa ya ƙi samun ladar musabaha da shi ba, shi yasa ko zai gaisa da yaransa su ma yakan yi musabaha da su tamkar kowa, haka ma matansa. Ya ciwon kan Ali? Alhamdulillah baba. Aliyu ya faɗa yana ɗan murmushi kafin ya kuma faɗin babu wani abu da za a yi maka. Zan je wajen Mustapha ne. Eh to ka je abinka. Har ma ka dawo don akwai baƙin da za su zo ina son ka gana da su. To bara kawai na bari sai sun zo ɗin. Daga baya na je wajen Mustapha. A'a ka je abinka kawai don sai ƙarfe 4 muka yi da su. Ni kuma akwai inda nake son zuwa a wannan lokacin shi yasa na ce musu za su gana da kai. Malam ya ƙare magana da miƙa wa Aliyu key ɗin motarsa. Hannu biyu Aliyu ya sa ya karɓa yana godiya kafin ya miƙe ya musu sallama. Yana ƙaunar mahaifinsa sosai, a koda yaushe cikin kulawa da su yake. Haka yake masa in har zai fita inda ya zama sai ya hau abin hawa. Sai ya ɗauki makullin motarsa ya basa saboda shi ya ma kasa sayan motar. Duk da alhamdulillah gwargwadon hali yana da 'yan kuɗinsa da zai iya sayan ko da ƙarama ce daidai ƙarfinsa. To amma akwai abin da ya dakatar da shi daga sayan tukunna. Da wannan tunanin ya ƙarasa inda motar malam take ya buɗe yayin da wanda ya karɓi littattafansa ya fito masa jikin motar. Shi ma ya saka masa a gefen mai zaman banza. Cikin murmushi Malam Aliyu ya ce jazakallahu khairan Kamaluddin. Amin malam, Kamal ya faɗa yana washe baki. Da rufe ma Malam Aliyu ƙofar. Tun da Jidda ta iso ƙofar gidansu bayan mai nafaf ya ajiye ta ta ga babu motar abbansu sai farin ciki ya kama ta. Ta sauke ajiyar zuciya tana nufar shiga. Ta sauke ajiyar zuciya tana nufar shiga da sauri ta dawo baya don ta manta bata yi addu'ar shiga gida ba. A yayin da ta shigo cikin farin ciki sai ya saka Umma da ke kwashe dambu a kula murmushi. Kulwa ko an yo mana samu ne yau? Dariya ce ta tana faɗin Umma, me kika gani? Na ganki cikin farin ciki ne ai na sani ko suruki aka samo wa Yahaya. Da hanzari Jidda ta shige ɗakin su tana dariya, Umma ma dariyar take yi tana jin daɗin ganin ɗiyar tata. Cikin farin ciki aka san sanda suka fita. Kira ta ƙwala ma Jidda. Jidda ta ida cire hijabin ta sannan ta fito. Haba yarinya, kin ga ina dambu ko ma ki min sannu? Umma ta ƙare magana da ɗan hararar Jidda. Hannu Jidda ta sa baki tana dariya kafin ta ce, "Oh ummanmu."
Allah ke ce kika bani kunya, amma na so yin magana. Gaskiya yau za mu ci daɗin mu, Allah ya tsumbula umman mu aljanna. Umma ta ce amin Jidda, tare da ku gaba ɗaya. Amma Umma wallahi kin ma yi saurin aikin. Kin san Dauda idan ya saka kansa babu wasa, dandanan sai gashi ya yi min ɓarji. Sanda ma Yahaya ya zo gidan nan har na haɗa wuta. Eh, dama ya ce min zai zo. Dan can na je sai da lokacin makaranta ya yi na wuce. Umma, kin san yau me ya faru a makaranta? Ina fa zan sani. Sai zubo sai Ina fa zan sani, sai an zubo min zance, amma tsaya na dawo. Dariya cikin dariya Jidda ta ce, "Oh Umma, ba fa wani abu ba ne, na ga kin ɗauke shi da girma." Eh, na ji ɗin, ba komai, Umma da ke ƙoƙarin shiga bayi ta faɗa. A hankali Jidda ta furta, "Ina son ki Umma har cikin kowane numfashi na." Bayan fitowar Umma, ita ma fitsari ta je ta sannan ta zo ta ba ma Umma labarin abin da ya faru a makaranta. Umma ta ce, "To Allah ya ba ma mai rabo sa'a." Cikin shagwaɓa Jidda ta ce, "Kai Umma, ki ce Allah ya ba ma Jiddan ki sa'a sai ki ce mai rabo." Haba Umma ta riƙe tana kallon ta. Yo in banda abinki Jidda, su ma sauran ai 'ya'ya ne. Me yasa zan ware ki na miki addu'a ban haɗa da su ba? Kamar yadda idan kin ci zan yi farin ciki haka su ma iyayensu. Duk wanda kuma ya yi nasara a cikin ku, nasarar musulunci ce da mu ko? Eh, gaskiya ne Umma, shi yasa kullum nake ƙara son ki. Dan ba ki da son kai balle hassada ko kaɗan. Dariya Umma ta ce, "Kin ga Zubaida, tashi ki soya mana mai. Yanzu za ki ga su Auta sun dawo faran-faran da yunwa." Wallahi kuwa Umma. Balle ma yau Zara ba wani abin kirki ta ci ba saboda an yi maƙiyinta fanke. Kin ga kuwa ni na ma manta ba ta son fanke, ai da na ce ta zo ta ɗebi biredin wajen Nafisa. Ai ko dai wallahi Umma. Jidda na gama suyar mai sai ga su Zara duk a ta. Jidda na gama suyar mai sai ga su Zara duk a ɗarare suka shigo. Amma ganin Jidda da Umma na dariya sai suka ji sanyi, sun san dai Abba baya gidan kenan. Jidda ta yi saurin faɗin, "Albishirinku, ƙwailolin Umma." Goro suka faɗa a tare. Kun san me Umma ta dafa mana yau? Kai suka shiga girgiza mata. A hankali Jidda ta ce, "Dambu." Wani ihun murna suka sa suna kwaso rawar shoki, me Umma da Jidda za su yi in ba dariya ba. Zara da Walida suka je suka yi ma Umma kiss a hannu. Dakuwa ta yi musu suna faɗin, "Ƙaniyarku wannan shaiɗancin fa." Dariya suka hau yi ma Umma. Bayan sun kimtsa aka zauna cin dambu kowa cikin zumuɗinsa. Yayin da Dauda ya zo ya karɓi na Uncle Yahaya da Umma ta zuba masa. Ta ce ya je ya kai masa gida ya zo ya karɓi nasa shi ma. Su Walida ana cin dambu ana santi amma ba na surutu ba. Da ka gansu za ka fahimci farin cikinsu ya dawo saɓanin jiya da ya ɓace ɓat. Zancen yarinyar nan da ta turo ma Malam Aliyu saƙo ya ta damunsa a rai da zuciya, don haka ya buƙaci ta ba shi adres na inda suke. Ba ta yi musu ba ta turo masa, suna cikin Kaduna ne. Washegari ya sanar ma Malam yanda suka yi. Kai tsaye Malam ya ba shi umarnin shiryawa su je shi da Mahmud, wato ƙaninsa, da Mustapha. A washegarin ranar suka shirya domin cika umarnin Malam. Bayan sun isa Kaduna, masauki suka fara samu gidan babban malamin nan Sheikh Haruna Bala. Sanin zuwansu ya yi ya musu tarba mai kyau da mutuntawa. Dan Malam Abdulra'uf amininsa ne sosai. A ranar kan ba su bar Malam Aliyu ba duk da gajiyar da ya kwaso da daddare. Bayan isha'i sai da ya gudanar musu da lakca mai taken ilimi da rayuwar abokan tafiya. Washegari kusan misalin 10 na safe ya nemi yarinyar da suka zo domin ta, don yana so a gobe su juyo gida ne. Da taimakonta suka iso gidan nasu, gida ne babba ba dai can sosai ba, amma komai a tsare. Afra, yarinyar da ta tura ma Malam saƙo ce ta fito tarbar su, kyakkyawa ce a fuska kam sosai, sannan akwai fari amma irin na kanti. Sanye take da hijab iya gwiwa, don haka su Malam ba su da damar tantance shigarta. Duk da ma kallo ɗaya suka yi mata kowa ya ɗauke kansa. Ita kanta cike take da kunyar ganin su, don haka kanta a ƙasa ta ba su umarnin shiga falon abbansu da ƙofar da ke a harabar gidan. Bayan duk sun zauna ta fita, shi dai Malam Aliyu yana mamaki da tsarkake sunan Allah akan wannan hargitsatsen al'amari. Kusan mintuna ta 10 da fita sai ga ta dawo ita da wata dattijuwa ɗauke da turarruka. Ɗauke da turarruka, su dai su Malam ba su ce komai ba. Fita ta kuma yi kafin mintuna kaɗan ta sake dawowa ita kaɗai ɗauke da wani tiren. Bayan ta ajiye ta gaida su, duk amsawa suka yi. Kanta a ƙasa ta ce, "Malam, ku yi haƙuri, Daddy bai dawo aiki ba ne ba, amma yana hanya don ya san da zuwanku. Duk da dai ban sanar masa ainihin abin da ya kawo ku ba." Masha Allah, Malam Mustapha ya faɗa. Malam Mahmud shi ma ya ce babu damuwa, Allah ya maido shi lafiya. Malam Aliyu dai bai yi magana ba, don ƙoƙarin amsa kiran da aka yi masa a waya yake. Miƙewa ta yi tana roƙon su don Allah su ci abincin. Zaman kusan mintuna 30 sai ga daɗin su Afra ya shigo falon da sallama. Da alama ma ya dawo tuni, sai da ya kimtsa ma sannan ya fito. Da ka gansu ka ga cikakken ɗan boko kam, dan sanye yake ma da wando tirikwata da t-shirt mara nauyi. Hannunsa riƙe da wayoyinsa, a sashe zai iya kaiwa shekaru 60. Afra na matuƙar kama da shi, kawai dai shi baƙi ne ita ko ta yi fari, amma fa na kanti. Tarba ta mutunci ya masu Malam Aliyu tamkar ya san su, dan sun kula mutum ne mai yawan fara'a. Fuskarsa ɗauke da murmushi yake faɗin, lallai na zama mai sa'a da farin ciki. Yau Sheikh Aliyu bin Abdulra'uf Maina ne da kansa a gida. Duk da ban san me ke tafe da ku ba, ina muku lale marhaban, amma tabbas na yi mamaki sosai da wannan zuwa. Tun jiya da Afra ta sanar min abin ya ƙi barin raina, har ma na tsare ta da tambayar ina ta san babban mutum irin ka da har zai zo gidan nan. Murmushi sai Aliyu duk suka yi kafin Aliyu ya ɗan yi gyaran murya cikin sanyinsa da nutsuwa irin ta masu ilimi ya ce, Alhaji, ina fa manya, har gobe mu ɗaliban ilimi ne, abin da ya kawo mu kuwa gaskiya babban al'amari ne da ni kaina ya hana zuciyata da ayyukana sukuni. Ina ganin har sai na sauke kayan da ke kaina ne zan samu nutsuwa. Da farko dai tabbas na yi mamaki da kokwanto akan abin da ma ya kawo ni saboda ganin karamci da mutuncinka. Sai dai ba ni da wani hurumi na ƙin gasgatawa tunda na samu zancen ne daga amintacciyarku. Kai Daɗi ya jinjina sannan ya gyara zama yana kuma damƙe kofin lemon hannunsa. Malam, maganganunka sun saka ni a duhu matuƙa, amma zan kwantar da hankalina domin ƙara fahimtar su daga gare ka. Masha Allah, alhamdulillah Alhaji. Mun gode da wannan karamci. Da farko dai in babu damuwa ina son ganin dukkan iyalanka a nan tare da mu. Wannan ne zai ba mu damar fahimtar abin da ya tara mu. To shi kenan, babu damuwa. Nawas ne dama kawai baya gida, amma na san ya dawo insha Allah. Duk kiran wayoyinsu ya yi ɗaya bayan ɗaya, a cikinsu Afra ce kawai a tsorace, amma Nawas da Namra duk ba su san ma'anar kiran ba. A yayin da Nawas da Namra da mahaifiyarsu kawai suka shigo ya isa fara gaskata zancen Afra. Gaisuwa ma ta sufurin aka yi masu malam. Dan Hajiya Mansura ma tana taunar cingam ta shigo, duk da dai cin masu aji ake masa ba na karuwai ba. Afra ce kawai a ƙasa zaune, amma Nawas da Namra duk a kujera suka zauna kusa ma da juna. Hannun Nawas a kan na Namra wadda ke sanye da wando da riga masu bin jiki. Sai siririn mayafi da ta yano, shi ma sai da mamansu ta mata magana. Kanta ya ci uban kitson gashin doki, da ka ganta dai ka ga wayayyun wannan zamanin. Shi ko Nawas wando ne irin na babansa iya gwiwa, sai singlet ruwan ɗorawa. Askin kansa abin takaici da kuka ga al'umma musulmai. Dan a tsaitsaye gefe da gefe da ƙeya, an bar gashin iya tsakiyar kai sannan aka yi masa kitso kalba. Daga ƙasan gashin baƙi, sama kuma ƙarshen kitson brown. Duk a cikin mintuna kaɗan su Malam Aliyu suka nazarce su. Dad ya ce, Malam, ga iyalan nawa. Ɗaya ne babu a ciki, autansu yana jami'ar Lagos yana karatu. Kwanan nan ma ya tafi. Wannan ita ce matata, mahaifiyar yarana. Sai babba Nawas mai shekaru 27 a duniya. Ya gama PhD ɗinsa watansa 6 kenan. Yanzu haka yana aikinsa. Sai Afra ta gama digiri ɗinta ita ma kwanan nan. Muna mata shirin zuwa masters. Sai Namra tana jami'a ta nan Jos. Level 200 yanzu. Masha Allah, su Malam Ali suka faɗa a tare da ɗorawa da addu'ar fatan alkhairi. Daga nan Malam Ali ya ɗora da faɗin, dalilin zuwanmu nan gidan shine yarinyarka Afra. A tare suka kalli Afra. A tare suka kalli Afra da kanta ke a ƙasa. Malam Aliyu ya ci gaba da faɗin. Wani saƙo da ya kasa barin zuciyata da ta tura min har ma na ji na kasa haƙuri sai na dangana da wannan family ɗin. Afra, in dai ban shiga huruminki ba, ina so ki kuma maimaita abin da kika turo min domin na tabbatar. To, ku ci gaba da kasancewa tare da ni.